Shi yasa yanzu in ka je maka, yawanci hotel nan da ake saukan mutane na nan irin su Masfala, na nan wajen inda gangaren na za ka zo wajen Shahar Mansur, duk nan cikin in kana cikin hotel ɗinka duk kewayen harami ake. Shi yasa yan uwa sai an dinga kiyayewa. In kana cikin hoton ka kiyaye kakkai wani abu da zaka saba wa Allah, dan saba wa Allah ma a cikin haramin Allah ya saba ya gallazawar da zunubin da girman zunubin da fushin Allah ya fi akan inda ba nan ba. Shi yasa kakka ka je maka wai kana cikin hotel ɗinka, kana mafi aksari a cikin da'irar harami kake, ka yi ɗarɗarɗarɗar, ka kiyaye Allah. Kuma haramin Madina ma ya shiga cikin wannan alfarmar, don ya faɗa a cikin hadisi, shugaba ya faɗa cewa na haramta shi garin Maka, na alfarmanta Madina kamar yadda Annabi Ibrahim ya alfarmantar da haramin Maka. Shi da aka ce Annabi Ibrahim ya alfarmanta Maka, Allah ne ya alfarmanta ta, amma kuma ta Annabi Ibrahim ya fita. To haka ita ma Madina, tunda manzo Allah ya alfarmanta ta, Allah ne ya alfarmanta ta. Shi yasa ya kawo a cikin hadisi ingantacce, hadisin Bukhari da Muslimu, cewa duk wanda ya taro wani mummunan abu cikin garin Madina, to fa alaihi la'anatullahi wal mala'ikatu wan nasu ajma'ina, la'anar Allah da ta mala'iku da ta mutane duk tana kansa. Kuma la yuqbalu minhu, kun ji ba, ko nafila ko farilla, ba abin da za a karɓa daga gurin mutum in ka je Madina kai wani abu wanda bai dace ba. Kaga sai ka je ma in kai sul adabi duk ayyukan naka su ɓaci. Shi yasa kakka je maka ko Madina ka ganka a cikin hotel ɗin ka ce ba cikin harami kake ba, ƙarshen ta cikin da'ira harami kake. Kana yin wani abu wanda zai fusata Allah, to ka zo da wasa cikin haramin Allah. Shi yasa a cikin hadisi kaga haka shugaba ya faɗa, almadinatu haramun min baina irin ila saurin, tsakanin Iru, dutsen Iru da Sauru, to nan duk harami ne cikin Madina. To yawanci duk hotel ɗin da zaka sauka duk cikin ina cikin kewayen haramin. Shi yasa mun je umara ko aikin haji, da Allah in uwa mu dinga kiyayewa, a dinga.